Na yi ƙoƙarin na daure, amma ba zai yi ba. Ina son ka taimaka min. Fadila, Allah ya haɗa ka da ita. Ni ne mijinta na makarabta da ita. Amma ina cikin matsanancin hali na damuwa. Sakamakon wani abu da ya ringa giftawa aka ɗauka Fadila ba mutuniyar kirki ba ce. Wadda ni kaina abin ya bani mamaki. Yanzu mun zo mun gane cewa yarinyar nan ba ta da laifi. Ni ma kuma na shiga cikin matsananciyar damuwa. Idan ban mai da Fadila ba, ba zan ji daɗin rayuwata ba. Kan Allah ka taimaka mu.
To, banda abinka malam, yanzu fa maganar da ake yau auren mu saura sati guda da ita. To kuma ana magana aure saura sati ɗaya ka zo kana min wani maganar wai in haƙura in bakka ka mai da matarka, to ni kuma in yi yaya?
Eh, na yadda inda a ce an ɗaura ni, kaga ba zan ce ka rabu da matarka ba. Kamar yadda kake faɗa ba a yi ba za a yi ne. Ni kuma haƙiƙanin gaskiya rayuwata za ta shiga cikin wani hali. In ma rasa ni ne za a iya yi. Saboda abin da nake ji a raina ba daɗi. Kuma a shirye nake daga ₦1 zuwa miliyan 5. Idan ka kashe wa Fadila, a shirye nake da in biya ka dama da abinka. Ni dai ina son ka taimaka min don girman Allah. In kai haka ka taimaki rayuwa ta ce gaba ɗaya.
A gaskiya ba zan yadda ba. Wannan maganan ba ta yi min ba. Dama baka kishi na, baka so na.
Wallahi ba haka ba ne Fadila, wallahi har ga Allah ina son ki. Amma na duba ne yadda rayuwa Alhaji Kabiru take, idan har bai aure ki ba to zai iya shiga wani yanayi. Kuma na san cewa har ga Allah wallahi tallahi kar ki ji tsoro na, na san kin fi son Alhaji Kabiru a kaina.
Me yasa ka ce haka?
Kada ki manta kin bani labarin yadda zamantakewar ku ta aure ta kasance tsakaninku. Kina son shi yana son ki. Ba a san ranku ka rabu da juna ba. Kuma fa kar ki manta kun daɗe da shi, kun shaƙu, kin san halin shi, ya san halin ki, ni ko yaushe kika sani duka duka yau watan mu nawa da haɗuwa. Hmm?
Na sani. Amma ina son ka.
Bari wannan magana, Allah ya sa
Alhaji Mustapha, hasali ma ita ta ce min na bi umarnin mahaifiyata in sake ta.
To, ka gani.
To ai ba da sa raina ba ne, duk ɓacin rai.
Ba komai, Allah ya sa hakan dai shi ya fi alkhairi.
Haji Mustapha, na gode. Na gode, na gode, na gode. Allah ya baka wadda ta ninka ta sau 100. Wannan abin da kai min ba abin da zan ce sai dai in taimaka addu'a. Allah ya baka mata ta gari kamar Fadila.
Za abin da nake so na faɗa miki, duk abin da na kawo gidanku nan magana aurenmu da ke, na bar miki har ga Allah. Baya ka kai ma Alhaji Kabiru bana buƙatar komai daga gare ka. Duk abin da kai niyya ka ce za ka biya kawai bana buƙatar komai daga gare ka. Na yi wannan abu ne dan Allah, saboda haka ba komai. Allah ya musanya da abin da ya fi alkhairi.
To shikenan, mun gode.
Na gode Alhaji Mustapha.
Eh, ba komai, ba komai, ba komai.
Allah ya saka ma da alheri. Allah ya baka wadda ta fi ta sau 100.
Amin amin.
Wannan abin da kai min sai dai in taimaka addu'a Allah ya baka mata ta gari.
Amin amin. Amin, na gode ƙwarai. To Fadila, bisalam.
Mustapha, an gode.
Daman ba mu tsira da komai ba umma, yanzu da a ire-iren wannan kuɗaɗen da na dinga turowa yanzu ba abin da muka tsira da shi, duk boka ya cinye.
Ke dai bari Yusra. A gaskiya ni ma na yi nadama wannan al'amari da ya kasance. Ki dai duba ki ga irin wannan kaddara da ta hau kanmu, gashi mun tashi a zero.
Wallahi umma ba wata kaddara ni, wallahi tallahi kin riga kin cuce na rantse da girma Allah. Ina can gidan hankali na a kwance, in ci mai kyau, in sha mai kyau, in kwanta inda raina yake so, amma umma yana so na ba baya so na ba, gabaki ɗaya kin firgita min rayuwa, wallahi tallahi ni ke kika cuce na rantse da girma Allah.
Yusra, a matsayina na mahaifiyarki kike iya buɗe baki ki ce na cuce ki? A duk duniya kin san babu wanda ya fi ni son ki ji daɗi a rayuwarki.
Dama sau nawa iyaye suke cutar da 'ya'yansu.
To kaddara ce ta riga ta riga fata, dama son zuciya ɓacin ta. Sai dai mu yi haƙuri. Wanda ya hau dokin kwaɗayi dole ya sauka a tashar wulaƙanci.
To alhamdulillah, dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Fadila, Abubuwa da yawa sun faru a baya wanda ba na fatan a ce nan gaba sun sake faruwa.
Na'am mama.
Saboda haka ki yi haƙuri, ki yafe min. Allah kuma ya miki albarka.
Ba komai mama.
Kabiru, ga Fadila nan, ka riƙe ta amana ko bayan raina idan ka saba mata ban yafe maka ba.
Ai ba komai insha Allah.
Saboda haka yanzu abin da nake so in gaya muku, gidana da na gina sabo, da 'yan haya zan zuba, amma yanzu na fasa zuba 'yan haya, ni zan tashi daga nan in koma can. Saboda ba na so abin da ya faru a da ya sake faruwa. Ba kuma tambayar ku ne ko shawara nake nema ba. Gaya muku ne saboda haka kan wanda ya ce min komai. Kabiru, rufe mana da addu'a.
To Allah ya sa ki shiga sa'a.
Amin.
Allah kuma mu ya ba mu zaman lafiya ya kaɗe mana dukkan wata fitina. Allah kuma ya sa ka ne fa alheri. Kai kuma sai ki haƙuri.
Ba komai ya wuce, na gode.
Alhaji ka zuwa.
Ka zuwa.
Ka zuwa.
Wajen Allah.
Barkan ku da aiki.
Alhaji barka da Alhamdulillah.
Na gajiya. Masha Allah.
A shigo.
Masha Allah. Allah so nake a wanke mun motar nan.
An gama
Ba matsala.
Amma gaskiya ba zan jira ba. Zan bar muku ita a wanke ta sosai da Allah. Ta fita sosai.
Ai kar ka da mu.
Ba matsala.
Yawwa, nan da bayan awa 2 na dawo.
A bayan awa 2?
Eh.
Ba matsala. Za ta kal.
Yawwa, da Allah dai a wanke ta ko ina da ina da Allah.
Ba matsala.
Yawwa.
Ba matsala.
To sai na dawo.
Na lafiya. Na lafiya.
Ka dawo. Ka dawo.
Aiki fa ya zo ko?
Alhamdulillah.
Ban gane alhamdulillah.
Ya mutum zai alhamdulillah kuma sai an tume shi. Ya wannan wani irin ganganci ne cewa aka walar da jinsa su ba ruwanka.
Magana ka fa tana kan layi tunda aikin muke ta jira, bari in kwaso kayan aiki.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.